Ka sai bawa a wajen mutum a matsayin lafiyayye ne, ka tafi da shi, sai ya bayyana ashe yana da matsala. Ka gano cewa lalle tabbas ka saye shi da wannan matsalar. Amma yanzu da ka dawo ake wannan maganar ma, bawan ma ya riga ya rasu. Kun gane ai, shi bawan ma ya rasu, ko ma na sai da shi a wani ya rasu. To shi ne dama na ce duk ran da na zo zan maka bayani. Ce to sai a duba a ga nawa ka saye shi. Eh, na saye shi 100,000 a wancan lokacin. To sai mu kaddara mu ga to wannan bawan inda an san da wannan aibun a tare da shi nawa zai yi? Eh, ba zai wuce 80 ba. To yanzu ga 20 sai ka ɗauko ka bashi. Kun gane ai?
Na'am.
Ine la tazlimuna wala tuzlamun kenan, la darara wala dirar.
Wala tuzlamu. Wala dirar. Na'am.
Ba cuta, babu cutarwa. Sai a ɗauko sai a bashi. Kun gane ai?
Na'am.
Zalunci ne a shari'a ka ce to ni kawai ni yanzu bawa na nake so kada, saboda ka san babu shi. Ai yanzu ana haka a ciniki.
Na'am.
Ni yanzu kawai ba na son wata magana, dawo min da kayana. Kuma ya san ba zai yi a dawo da kayan ba. Amma sai yi kafe cewa ni fa yanzu ma ni ba na ma buƙatar komai, ni kayana kawai zaka kawo mu. Ina jin kun gane.
Na'am.
Yanzu 'yan kasuwa ba su haka? Ina yi. Ka sayar mai da abun. Abun yana da matsala ba a gane ba. Sai bayan da ya tafi ne aka gano matsalar.
Na'am.
Kuma lokacin da makile aka gano matsalar ba zai yiwu a me ba, a dawo da abun ba. To sai ya zo maka, to kamata sai a koma a ga to inda an san da wannan matsalar nawa ne wannan matsalar za ta tauye daga kuɗinsa. Kaza ne, sai ka ɗauka sai ka bashi. Amma yanzu 'yan kasuwa suna haka? Wallahi ba sa yi. Sai kaga ɗan kasuwa ne miliyoniya ya tara kuɗi, amma ya kaga abin da bai wuce 50,000 ba, sai kaga ana ta rigima, ya tada rikicin ganga, ai ta ɗaga jijiyar wuya ana fitina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira 'yan kasuwa da azzalumai, ya kira su da 'yan ta'adda. Saboda me? Su 'yan kasuwa a ɗabi'ar su an jarabce su da son kuɗi. Su kawai an jarabce su da su dai sai dai su samu kar asara ta shigo. Shi yasa hasara kaɗan ne take gigita su. Yanzu kan ma da 'yan kasuwa suka yi nesa da Allah, ba sa zuwa makaranta, ba sa sauraron malamai, duniyar su kawai suka sa a gaba. Kaga yanzu galibinsu bokaye ne suke control ɗinsu. Wallahi billahi, mafi yawansu bokaye ne suke juya su. Wani abun ɗabi'a ce ta jawo, amma sai bokansa ya ce masa ai in baka tashi ka tsaya ba, maƙiya da mahassada sai sun karya ka. Haka ake nuna musu. Duk hasarar da ta same shi sai an je an fassara masa ita, sai a nuna an yi masa aka yi. Kuma shi yasa a ɗabi'ar su sai ka ga cewa in ka ji sun yi lif, to Allah kaɗai ya san kayan da suke ja. Haraka tana kaiwa kenan, to ba za ka ji bakinsu ba. Amma in aka ɗan shiga matsala ta sati biyu sun dinga yayatawa ke, kai ai kasuwa tana ba mu kashi, ai gaba ɗaya kasuwar ma ba kanta, ai me iyalansu ma ba daɗinsu suke ji ba. Saboda shi kawai kullum ya shiga kasuwa kawai ya cika aljihunsa da kuɗi, shi wannan shi ya sani. Kar kuma wata hasara ta shigo ko wata jarrabawa ta shigo. To mafi yawan 'yan kasuwa an jarabce su da wani. Shi yasa idan wata matsala ta faru, in dai ya sami yadda zai yi ya iya kubucewa, to da gangan zai tada rigima, ya nuna shi kawai bai yadda ba. Da yawa yanzu zaka ga wannan matsala tana faruwa. Ka sayar da abun akwai matsala, amma ba a san da wannan matsalar ba. Ta kai ma da ka sayar din baka san da matsalar ba. Daga baya ne aka gano matsalar. In aka zo sai ka ce kai baka yadda ba, sai ka ce ma to kai kawai a kawo ma kayanka, tunda haka ne ma kai kawai a dawo da abu. Kuma kila an kai matsayin da ba zai a dawo da abun ba. To saboda haka wannan babu kyau kuma yana da haɗari. An nuna min lokaci ya riga ya kawo kai. Abinda muka karanta daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wannan shi babin za mu bi shi a hankali ba don komai ba, saboda a mahimmancinsa da kuma muhimman matsaloli da suke cikinsa.
Sai da abu sai ya zo ce maka kamar a yi misali da mashin, sai ce a haɗa mashin nan ya siya, aka yi ciniki nawa ne, an sai masa kaza. Shi sabon mashin ba a sa mai ruwan baki, ba a sa masa bakin mai, ba a sa masa fetur. Sai ce a sa ruwan baki, a sa fetur, a sa bakin mai, ya siya. Da ya tafi, ana haɗa mashin kenan, da ya tafi sai bai dawo ba. Kwana ɗaya, kwana biyu bai dawo ba. Sai kwana 3 aka kira shi, yaya? Sai ce shi bai yanzu gaba ɗaya ba kuɗi. Ya ba kuɗi, ciniki ba zai yi ba. To shin wannan mashin da ya ce a yi an komai da komai, nasu ne ko nasu ne?
Wato dama abin da ya kamata a yi tun farko shine kada a yin sai ya ba da kuɗi. Domin ƙa'idar ciniki ka bayar ka ɗauka, ko ba haka ba? Ƙa'idar ciniki ka bayar ka karɓa. To galibin wasu abubuwan suna tasowa daga saɓa ƙa'ida. Idan kuma dama ana yi, kun san idan an saba ana yi, to dama akan yin mai ta samu, akan sassautawa. Mun saba muna yi da kai, to ina iya in sassauta maka. To idan ya zama wannan sassaucin wanda aka saba ne na al'ada, to shi kaga yanzu dole za a nemo shi. Wato dole za a nemo shi. An yi magana, an yi yarjejeniya da kai, saboda haka wannan kayan ya lazimce ka, sai ka ba da kuɗi ka zo ka karɓe shi. Saboda haka inda za a kai shi kotu, a kotunanmu musamman na shari'ar musulunci wanda suna aiki ne da mazhabar Malikiya, dole sai ya dawo, sai ya zo ya ba da wannan kuɗin ya karɓi kayansa, don yanzu wannan kayan nasa ne. Kun gane ai? To amma dai dama abin da ya fi, mutum ya ce a haɗa, ce to kawo kuɗi, idan ana shakkar wani abu. Amma in wanda aka saba ne, to shikenan. Shi wanda aka saba, wato dama an saba ana yi, wanda dama zai wahala ya zo ya tada rikicin gangan. Kuma ko da rikicin gangan ɗin ya tayar, idan aka yi ƙararsa za a ci nasara a kansa. Kun gane ai? To Allah sa mu dace.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam.